أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sada mu a yammacin yau. Muna yammacin Asabar, 6 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratun Nisa, wanda jiya mun kwana akan aya ta 70 daidai a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 71. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kamar yadda muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. A yau ma muna ƙara tunatar da jama'a kan cewa da Allah ya haƙuri a lokacin karatu, magana amsa waya ko kiran waya, hakan yakan shagaltar da mu ɗan waɗansu lokuta. Da haka a yi haƙuri, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, khudhu hidrakum, ku riƙi hattararku, fanfiru, ku rinƙa tafiyar yaƙi, subatin, wato ƙungiyoyi ƙungiyoyi, aw infiru, ko kuma ku tafi, jami'an, al'umma mai yawa. Wa inna minkum, lalle cikinku, laman la yubatti anna, akwai waɗanda suke jan ƙafa, ko kuma akwai waɗanda suke kashe wa mutane gwiwa. Fa in asabatkum musibatun, idan har musiba ta rashin cin nasara ta same ku, aka shiga laba a kanku, qala, sai wannan da yake jan ƙafa sai ya ce, qad an'ama Allahu alayya, lalle ni dai kam Allah ya ban sa'a. Izlam, saboda ban kasance shahidan na halarta, iz lam akun, don ban kasance shahidan a hallare ma akum a tare da ku a yayin da kuka je wannan yaƙin aka ci galaba a kanku ba. Wala in asabakum fadlun, idan har kuma wata falala ta min Allah, daga Allah ta same ku, ko ne kuka ci nasara, la yaqulanna, sai ya linka cewa, wato ya laitani Ina ma da ashe ni kuntu ma'ahum, na kasance a tare da su, fa afuza fawzan azima, sai na rabota wato rabo mai girman gaske. Ka an lam takun, kai ka ce lam, wato ka an kai ka ce lam takun bainakum wa bainahum mawadda, kai ka ce babu mawaddatun, wata ƙauna ko wani so bata kasance ba bainakum a tsakaninku ko wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa bainahu da shi wannan mutumin. Da haka falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya. Allah ya ce fallallai alladhina wa'annan yashruna alhayata ad-dunya, wa'anda suke sayar da rayuwa ta duniya bil akhirati dan a ba su rayuwa ta lahira, yuqatil, lallai shi wannan din yayi yaki fi sabilillahi a cikin ɗauka kalimar Allah. Wa man yuqatil, duk wanda ya je ya yaki fi sabilillahi don ɗauka kalimar Allah, fa yuqtal, sa'annan kuma wato aka kashe shi, aw yaghlib, ko kuma shi ya ci galaba, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce ta kowace fuska za mu bashi ajaran wato lada azima mai girman gaske. Wa'annan ayoyi idan muna so mu fahimce su sai mu kasa mutane ɓangarori nawa muke. Idan ka diba za ka ga mutane ɓangarori biyar muke. Ɓangare na farko akwai al-mu'minul khalis, wato mumini wanda yake khalis, tataccen mumini, waɗanda babu alamu na munafurci, babu wani abin da ke nuna cewa akwai nifaƙi a tare da su. To waɗannan su ne mu'minul khalis, ko a ce mu'minul qawi. Akwai kuma waɗanda suke muminai amma masu rauni, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a hadisi cewa al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'ifi wa fi kullin khair. Annabi ce mumini wanda yake mai ƙarfi shi yafi alkhairi, yafi soyuwa a wurin Allah madaukakin sarki saboda mumini wanda yake mai rauni, amma dukkan su akwai alkhairi a tare da su, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai muminai waɗanda suke masu rauni, su dai kam muminai ne na ƙwarai, sun yadda su rayu akan addinin musulunci, su mutu akan addinin musulunci. Duk abin da ya shafi musulunci ko musulmi yana zafafa musu, wato yana musu zafi a cikin ransu, yana tada musu hankali, yana ɓata musu rai, ina ba ta gane. To su kuma suna nan, amma suna da rauni, ba sa iya fitowa su yi gwagwarmaya, su yi faɗa da kafirci da kafurai kamar yadda wa'incan muminai suke wannan gwagwarmaya. An gane ko? Sai ɓangare na uku shine wato mumini ne wanda yake akwai munafurci a tare da shi. Mumini ne amma akwai munafurci, wannan munafurci ko ba babban munafurci ba, ƙaramin munafurci. Shi mumini ne, sabon Allah shine, wa'ansu abubuwa na addinin musulunci ba su dame shi ba, a cutar da musulunci ko a taimaka musulunci, duk wannan ba damuwansa ba. Shi dai kawai yana nan a matsayinsa musulmi, zai rayu musulmi, ya mutu musulmi, amma duk wani nau'i na sabon Allah bai dame shi ba. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqu thalathun, ko kuma alamatul munafiqi thalathatu, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. A wata riwayar wa idza khasama fajar, ko ba haka ba? Annabi ce alamomin munafiki abubuwa ne guda uku. Akwai ƙarya a bakinsa, a duk lokacin da ya magana, idan ka tattaro kalamansa gaba ɗaya sai ka ga ƙarya ita tafi yawa a ciki, ko kuma duk maganarsa ƙarya. Idan yayi alƙawari kuma zai saba, bai tsare alƙawura. Sa'annan kuma idan aka damƙa masa amana, bai tsare wannan amanar, ko ba haka ba? A wata riwayar ya ƙara cewa su alamomin guda huɗu ne. Wa idza khasama fajar, idan yayi husuma da wani kuma sai ya ƙetare iyaka. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a wani hadisi yake cewa idan mutum ya tattara waɗannan abubuwa guda huɗu a tare da shi, to wannan mutumin ya zama tataccen munafiki. Amma idan akwai alama guda ɗaya a tare da shi, to akwai alama ta munafurci a tare da shi har sai ran da ya rabu da wannan alama. To wannan wane ne?
Munafiki amma ba babban munafurci na aƙida ba. Sai ɓangare na huɗu su ne munafukai na aƙida, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima allazina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, ko ba haka ba, har zuwa ƙarshe dai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Wannan duk munafurci na aqida ne ake magana. Su kwata-kwata ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da manzon Allah ba, ba su yadda da Alƙur'ani ba, illa abin da yasa suke amsawa cewa su musulmai ne saboda tsoro ne. Wa'annan sun fi yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau kuma akwai su, amma wannan kuma suna yi ne saboda karya addinin musulunci. To sa'an nan ɓangare na biyar shine kafirai. Ka jumla ce aƙidu na kafirci gaba ɗaya, Yahudu, Nasara, Majus, Sabi'in, kowane ɓangare dai a ajiye su, su kuma ƙungiya guda ɗaya. Ina fata an gane. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyuhallazina amanu khudhu hizrakum, ya ku waɗanda kuka yi imani ku riƙi hattararku, wato ku riƙi abin da zai ba ku kariya daga abokan gabanku ta kowace fuska, ta fuskar mulki ne, ta fuskar kayan faɗa ne, kamar yadda ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl har zuwa ƙarshen aya. Ku tanada musu gwargwadon abin da za ku iya na ƙarfin kayan faɗa, na ilimi ne, na gine-gine ne wanda za ku gina katangu a tsakaninku da su ta yadda ba za su iya cin nasara a wurin yaƙi ba, duk dai yana cikin khudhu hidrakum. Ku rinƙa kuma karanto halayensu da ɗabi'unsu da shirye-shiryensu da duk abin da suke gudanarwa a rayuwarsu, menene suke shiryawa akan musulunci da musulmai. Wannan yana daga cikin khudhu hidrakum. Yau muna aikata wannan gaba ɗaya an jefar da su wara az-zahar. Mun jefar da wa'annan ƙa'idoji a bayan bayanmu, shi yasa muke ta wahala a kullum. Fanfiru subatin, Allah Maɗaukakin sarki ce ku tafi ku je ku yaƙe su subatin, wato ƙungiya ƙungiya. Idan aka ce asubat, mutane 10 su tafi, wa'annan mutane 5, nan mutane 7, nan mutane 20, asubat kenan. Awin firo jami'an, ko kuma ku fita gaba ɗayan ku, ya zama na an fita fita gaba ɗayan mutane 10,000, 20,000, 100,000, an fita an tafi yaƙi. Wannan shine awin firo jami'an. To sai Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, lalle daga cikin ku akwai waɗanda suke wato masu jan ƙafa. At-tabattu yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Shi ɗin karan kansa ya kasance yana da nauyin jiki wurin ya tashi ya je jihadi. Idan aka yi maganar jihadi zaka ga jikinsa yana da nauyi, bai son ya tashi ya je jihadi. Sa'annan kuma at-tabattu shine wanda shi ɗin karan kansa yana hana mutane ma zuwa jihadi. Yana gadar musu da kasala ta hanyar maganganu da makamantansu, ya hana su zuwa jihadi. Wannan ma yana daga cikin babi na at-tabattu. To idan aka ɗau fassara ta farko, wato masu nauyin jiki su ne mutabatti'in ɗin, to yana iya ɗaukan cewa su wa'annan ɗin suna daga cikin wa'anda ake kiransu wato wa'anda annabi ya ce alamatul munafiqi salasatun, ko ba haka ba? Su ɗin masu sabon Allah ne, amma ba munafukai ba ne na asali. Da haka shi ba zai iya fito ya je jihadi ba, amma inda za a je jihadin a ci nasara, wannan kuma hakan ne ya fi so, amma ba tare da shi ba. To wannan yana daga cikin su. Amma idan aka ce at-tabattu na wanda shi in karan kansa yana hana mutane zuwa, to wannan ya zama babban babban munafurci. Babban munafiki ya zama daga cikin waɗanda shi karan kansa bai taimaka musulunci ko bai sai ya ga musulunci ya ci gaba. Wannan babban munafiki kenan. To shi yasa Allah ya ce wa inna minkum laman la yubattiyanna. Dukkan waɗannan ma'anoni guda biyu akwai malaman da suka fassara haka. To fa in asabatkum musibatu, a yayin da wata musiba ta same ku, shine musiba a nan shine kun je yaƙi ba ku ci nasara ba, kafirai su suka ci nasara, wannan kun ga musiba ce. A duk lokacin da kafirai suka ci galaba akan musulmai, akwai illoli da yawa da za su biyo baya. Don haka yana nan akwai kisan kai, akwai kuma ɗebe dukiyar musulmai da makamantansu, wannan musiba ce. To don haka idan irin wannan ya same ku, qala sai wannan iya ce qad an'ama Allahu alayya, lalle ni dai kam Allah ya ni'imta ni, wai Allah ya bani sa'a.
Izlam akun ma'ahum shahida, saboda ni ban kasance tare da su a wannan yaƙin ba. Da na je tare da su a wannan yaƙi, watakila da an kashe ni ko kuma an raunata ni ko makamancin haka. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake bayyana cewa wannan rauni ne na imani. Idan ma bai zama tataccen munafiki ba dai, to imaninsa yayi rauni matuƙa. Yana daga cikin jerin waɗanda suke aka ce ayatul munafiqi salasatun inna. Saboda me? Ba yadda za a yi ka kwatanta cewa wai ni'imar Allah ce ko kuma sa'a kai a yayin da aka tafi yaƙi banda kai. Yaƙi jihadi tsakanin musulmai da kafirai, a je banda kai, sa'an nan kuma a ci nasara ma a kansu, abun bai dame ka ba, bai tada maka hankali ba, ka nunka ganin cewa wai kai kayi sa'a. Wace sa'a? Wace sa'a? Wanda inda ka je wannan yaƙi, idan ka je ka aka yi kayi shahada, aljanna zaka. Idan raunata ka aka yi, wannan ma daraja ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Idan ko ka dawo, ka dawo da lada, sa'an nan kuma ladan zuwa yaƙi, sa'an nan kuma da ganima. Ina fata gane. To shi yasa a nan waɗansu malamai suka ce Allah yana magana akan munafukai ne, shine daga faɗin Allah wa inna minkum laman la yubqiyanna har zuwa ƙarshe. Munafukai waɗanda suke na asali, waɗanda ba su da imani a cikin zukatansu, kawai a baki suka furta wannan imani. Waɗansu malamai suka ce a'a, musulmai ne masu rauni, waɗanda su musulmai ne masu sabon Allah, wanda idan ka duba kusan mafi yawan al'ummar musulmai a yau suna wannan ɓangare na ukun nan. So ga sunan musulmai, babu wanda yadda akan cewa zai mutu akan kafirci, amma abin da zai faru da musulunci da musulmai bai dame shi ba. Idan kai musulmin ƙwarai ne, duk abin da ya shafi musulunci, idan za a zubar da jinin musulmi guda ɗaya, wannan zai tada maka hankali. Idan za a karɓe wani ɓangare na ƙasan musulmai gwargwadon abin da ya kai taƙa guda, idan kana da iko sai ka ƙwato, ba za ka yadda ba. Ko ba haka ba? Ba da haka annabi da sahabbansa suka rayu, shi yasa addinin musulunci ya samu ɗaukaka, ya bunƙasa a zamanin su ba? Ba sa barin a taɓa addinin musulunci ko kuma mallakar addinin musulunci gwargwadon taƙa guda. Shi yasa yau idan ka duba sai ka ta mamaki, wai wani irin tsafi ne ya kama shugabannin musulmai a yau? Wani irin sihiri ne waɗannan turawa suka yi suka mallake su a hakan nan? Babu hujja, babu dalili da za a musu iri wannan mulkin mallaka. A lokacin da ake zamani na hurriya, na ‘yanci, musulmai sun yi yawa, musulunci ya yi ƙarfi, musulmai akwai dukiya, akwai duk abin da ake buƙata a tare da musulunci, amma sai gashi turawa sun mallake su, an damƙe su a cikin hannu, sai abin da aka yi da su. A ɓaci ƙasashen musulmai ba su damu ba, a kashe musulmai, a kashe manya, a kashe ƙanana ba su damu ba, kuma suna ikirarin su musulmai ne. Menene matsayinsu? Wani ɓangare za mu ajiye su? Ayatul munafiqi thalathatun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Wa'annan suna wannan ɓangare. Musulmai ne wa'anda suke ba ƙarfin imani a cikin zukatansu. To idan ya zamana suna taimakawa kafurai akan cin galaban musulmai, kamar yadda waɗansunsu suke yi a yanzu yaƙin da ake a ƙasashen kamar Falastinu da makamantansu. Idan suna taimakawa kafurai akan cin galaba akan musulmai, to wannan sun zamanto tatattun munafukai. Wa'annan su ne wa'anda suke inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah tsare mu. To sai Allah ya ce wala in asabakum fadlun min Allah, a yayin da wata falala daga Allah ta same ku, wato kuka je yaƙi kuka ci nasara, kuka dawo da ganima, la yaqulanna, sai wannan ɗin ya rinka cewa wato ya laitani, kai to ina ma da a ce ni in kuntu ma'ahum, na kasance a tare da su, wai ina ma da a ce na je yaƙin nan, fa afuza, sai na rabota, fawzan, wani irin rabo, aziman, mai girman gaske, da yanzu ni ma na samu ganima, na samu dukiya. Allah ya ce yana faɗin hakan nan ka allam takun, kai kashe bai kasance mawaddatun, akwai wata soyayya ko ƙauna, bainakum, tsakaninku ko musulmai da kuka je yaƙi, wa bainahu, da shi wanda ya zauna ya ƙi zuwa yaƙin nan ba. Idan ma munafiki ne, sai ya zama na wannan soyayya da ƙauna ya zama na soyayya da ƙauna ce kawai wanda dama yake nunawa wai akwai a tsakaninku. Dan dama ai yana nuna cewa ku ƴan uwansa ne ko masoyansa ne, yana son ku kuma kuna son shi, ko ba haka ba? To a yau yanzu da aka dawo an je an ci galaba an samo ganima bai samu ba, yana nuna bashin ransa da hasadansa da nadamansa akan rashin zuwa wannan yaƙi, bai samu wannan ganimar ba. Idan ka kalli fuskarsa, ka kalli fuskar wanda yake cikin baƙin ciki, a madadin a ce ai kai baka samu ba, dan uwanka musulmi ya samu, me ya kamata kai? Ba farin ciki za a gaba a fuskarka ba? To idan za a ga baƙin ciki a tare da fuskarka, to me bambancin kai wanda kake ƴan uwanka musulmi sun dawo da ganima sun ci galabar yaƙi, da kafiri wanda an ci galaba akan ƴan uwansa, shi ma baƙin ciki za a ga fuskarsa, kai ma baƙin ciki aka ga a fuskarka, to me bambancin ku? To wannan kun ga ya zama tataccen munafiki kenan. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce sayaqulu al-mukhallafuna idan talaqtum ila maghanima lita'khudhuha zaruna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Idan kuka dawo a lokacin da za a je a raba ganima, zaka ji munafukai suna cewa waɗanda suka ƙi zuwa yaƙi za su ce ku ƙyale, bari mu ma mu zo a je tare da mu a ɗauko wannan ganiman a raba. An gane ko? Zaruna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su musanya kalimar Allah. Qul lan tattabi'una, kashe musu ba za ku bi mu ba, mu kaɗai muka je yaƙi, mu kaɗai za mu je mu ɗauko ganima. Kazalikum qala Allahu min qabl, haka nan Allah madaukakin sarki ya faɗa tun da farko. Fa sayaquluna, Allah ya ce amma zaka yi suna cewa bal tahsuduna, wai kana mana hasada ne, baka son mu samu. To idan ana so ka samu lokacin zuwa yaƙi ka je mana ka samu, ba a maka hasada a wannan lokacin ba, sai lokacin zuwa ɗaukan ganima kawai zaka ce an maka hasada. To a wannan sa'ilin kuma sai ka gafa sun tsaya tsayin daka, sai su nuna wa mutane cewa su ne suke kan gaskiya, haƙƙinsu ne an hana su haƙƙinsu. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya. Yanzu su tunda su wa'annan munafiqan ko kuma masu raunin imani matukan nan ba sa iya zuwa yaƙi, su dai a ƙyale su kawai akan kwaɗayin abun duniya. Idan ma sun je yaƙin ma buƙatar su ci galaba kawai, su samu ganima. Idan ko ba su je yaƙi ba, idan aka dawo da ganima a ce wannan to ai da haƙƙi akwai haƙƙoƙin baitul mali na musulmai gaba ɗaya su ma suna ciki. Duk dai maganar duniya su ne ita ce kawai a gaban su. To don haka waɗanda suke muminai na ƙwarai, waɗanda suke zuwa yaƙi, Allah ya ce fal yuqatil fi sabilillah, yo lalle su je su yi yaƙi saboda ɗaukar kalimar Allah. Waɗanne ne za su je yaƙin nan? Su ne allazin. Wato shi allazina ɗin shine fa'ilin yuqatil ɗin. Allazina yashruna alhayata ad-dunya, su innan da suke sayar da duniyansu bil akhirati dan a ba su lahira, su ba da duniyansu a ba su lahira, su in su fita su je yaƙi don ɗaukar kalimar Allah. Kenan idan za ka je yaƙi, kada ka sa burin komai a gaba sai don ɗaukar kalimar Allah. Aljihadu fi sabilillahi yana da ma'anoni daban-daban. Duk abin da zai kawo wa addinin musulunci ci gaba, zuwa ka yi yaƙi saboda samar da wannan abu yana daga cikin jihadi fi sabilillahi. Za ku je saboda ku ‘yantar da ƙasar musulmai, za ku je saboda ku yi yaƙi ku ƙwato musulman da aka kama, za ku je saboda ku yi yaƙi saboda wato a daina ƙuntatawa musulunci da musulmai. Wannan duk yana daga cikin jihad fi sabilillahi. Amma jihadi saboda a je a samo dukiya ko a je a samo mulki ko makamantansu wanda bai alaƙa da ɗaukakar musulunci, wannan ba jihadi ba ne. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Wa'annan da suke da ƙarfin imani wanda sun ba da rayuwansu, sun ba da ransu, sun ba da dukiyansu saboda Allah ya ba su gidan lahira. Allah ya ce lalle to su je su yi yaƙi. Wannan umarni ne daga Allah subhanahu wataala a fita a je a yaƙi. Ba a zama ba yaƙi. Shi yasa a duniyar yau ayoyin da ba a so a ji su a cikin Alƙur'ani, ayoyin da ba a son a rinƙa karantar da matasa wa'annan ayoyin su ne wa'annan ire-iren wa'annan ayoyin. Daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum har zuwa ayoyi da yawa da za mu karanta su a nan gaba, da yawa a makarantu wa'anda suke wato na zamani an cire karantar da wa'annan ayoyi a cikin wa'annan makarantu, makarantu na addinin musulunci, amma ba a karantar da wa'annan ayoyi. Saboda mai ƙasar Amerika da sauran ƙasashen Turawa sun ce wa'annan ayoyin suna koyawa al'umma ta'addanci. Menene ta'addancin? Suna zaburar da zukatan matasa waɗanda suke sha'awar lahira, su ji cewa ba sa duniya ba ta dame su ba, duniya ba ta gabansu, yanzu su me za su yi ma a fita a je yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah, idan an kashe su tafi aljanna, idan ba a kashe su ba addinin musulunci ya samu ɗaukaka. To wannan yana cikin abin da ke tadawa Turawa hankali a duniyar yau. An gane ko? To Allah subhanahu wataala kuma yayi umarni. Dole idan muka tsaya muka bi umarnin Allah muka tafi da wannan tsari, to wallahi addinin musulunci zai samu ɗaukaka. Amma ajiye wannan tsarin da dukkan shugabannin duniya suka yi a yau, shi yasa ake gallaza mana, ake ƙuntata mana, ake gasa mana aya a hannu, ba ma iya magana, ba ma iya komai. Saboda me? An san babu maganan jihadi, ba za ku fito ku je ku yi jihadi ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya ƙara kuɗantar da mu ya ce wa may yuqatil fi sabilillahi. Wannan jihadin da aka ce ku je fa ba wai banza za ku je kawai ku dawo haka nan banza, ba lada ba aljanna ba komai ba, a'a. Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya je jihadi don ɗaukar kalimar Allah. Allah ya saki nanata maganan dai fi sabilillah nan dai ka saki shine a gaban ka. Fa yuqtal, sai aka kashe wannan mutumin. Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, shi din za mu bashi lada mai girman gaske. Aw yaghlibe, ko kuma aka ce wato shi ya ci galaba, nan ma dai fa sawfa nu'tihi ajran azima, za mu bashi lada mai girman gaske. Ya zo a wani hadisi, kun ga a nan ayar Annabi Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa dukkan su dai zai ba su lada mai girman gaske, amma matsayin su daban-daban ai. Wanda ya je yaƙi aka kashe shi a yaƙi, da wanda ya je yaƙi shi ya kashe ya samu galaba ya dawo da ganima, kun ga akwai bambanci. Ya zo a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya je yaƙi aka kashe shi a wannan yaƙin, to ya tafi da ladan sa cikakka, babu tawaya a wannan ladan, ya tafi da ladan sa 100%. Amma wanda ya je yaƙi sai ya ci galaba a wannan yaƙin, Allah ya ba su nasara sai suka ɗebo ganima ma suka dawo, to shi ma a cikin ladansa za a kasa ladansa gida uku. Kashi biyu ya tafi akan wannan ganiman da kuma farin cikin da ya samu a nan duniya na wannan galabar, kashi ɗaya kuma ladansa za a ajiye masa a aljanna. Kenan akwai bambanci a tsakaninsu, wanne ne ya fi? Gara mutum ya tafi da ladansa 100%, ko ba haka ba? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake kwaɗaitar da mu cewa hakan ba za mu tashi a tutan babu ba. Kai wanda ka je yaƙi duk yadda aka yi za ka samu ɗayan kyawawa guda biyu. An gane ko? Za a samu ɗayan kyawawa guda biyu, ihdal husnayayn, ɗayan kyawawa guda biyu, ko kai a kashe ka ka tafi aljanna gaba ɗaya, ko kuma a'a kai ɗin ka kashe ka dawo da nasara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin shahada. Na'am.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Sai Allah madaukakin sarki cewa malakum, me ya same ku?
La tuqatiluna fi sabilillahi, ba ka zuwa ku yi yaƙi don ɗaukar kalimar Allah, me ya same ku? Wal mustad'afina, ba ka zuwa ku yi yaƙi don wato kuɓutar da waɗanda suke al mustad'afina masu rauni, minar rijali na daga cikin mazaje, wan nisa'i da mata, wal wildani da yara ƙanana, allazina waɗanda su ɗin ar-rijalu da an-nisa'u da awildan ɗin gaba ɗaya, yaquluna suna can suna an tsare su a Makka, suna can hannun mushrikai, suna addu'o'i suna cewa rabbana ya Ubangijinmu akhrijna ka fitar da mu min hadhihi alqaryati daga cikin wannan gari, wannan alƙarya, azzalimi ahluha wanda mutanen wannan garin suka zama azzalumai. Waja'al lana ka sanya mana wato waliyan majibinci min ladunka daga gare ka ya kai Ubangiji. Waja'al lana ka sanya mana nasiran wanda yake mai taimako min ladunka daga gare ka kai Ubangiji. An gane ko? Wato Allah madaukakin sarki yake cewa wa malakum la tuqatiluna. Yanzu ana tambayan wato mu'minai waɗanda suka ƙi zuwa yaƙi da ma waɗanda suke masu raunin imani da munafukai gaba ɗaya, Allah ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Me yasa ba ku je kuka yi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah ba? Duk dalilan da ke sa a je a yi yaƙi sun tabbata. Kafurai sun yi ta'addanci, sun wuce gona da iri, sun addai musulunci da musulmai. Duk wa'annan dalilan ba su kai su ingiza ku ku tashi ku je ku yi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah ba. Me yasa? Kun ga wannan tambaya ce wanda Allah subhanahu wataala yana zaburar da imanin mu'minai su je su yi yaƙi, ko ba haka ba? To sa'an nan kuma yaƙi don ɗaukar kalimar Allah, abu na biyu kuma wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Me yasa ba za ku je ku yi yaƙi? Saboda shi al mustad'afin din wannan wawi na aqafi ne akan wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wa fi sabilil mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Me yasa ba za ku je ku yi yaƙi ba a tafarkin waɗanda suke masu rauni? Ku je ku yi yaƙi don ku kuɓutar da masu rauni. Masu raunin nan minar rijali akwai su a cikin mazaje, waɗansu sun manyanta. Da haka ba za su iya fitowa su yi gwagwarmaya da waɗannan mushrikan su iya fitowa su yi hijira daga Makka su koma Madina ba. Yanzu suna buƙatar taimako a gare ko za ku kai musu ɗauki. Ana nan waɗansu an kulle su a cikin gidajensu, an hana su abinci da abin sha. Waɗansu an ƙwace musu dukiyoyinsu, waɗansu an ɗaure su, ana nan ana azabtar da su. Wan nisa'i haka nan mata ma ba a bari ba. Kai abin da ke ƙara nuna maka ta'addancin ‘yan ta'addan mushrikan Makka a wannan lokacin, Allah ce wal wildani har yara ƙanana. Da Allah, yaro ƙaramin yaro wani laifi yayi da za a azabtar da shi? To kun ga a sai ɗabi'un kafuran da da kafuran yanzu da kafuran nan gaba duk ɗabi'unsu iri guda. Yanzu me ke faruwa a duniyar musulmai a ƙasar Falastinu? Yara kace su ake kaman ƙuda, mata kace su ake, haka nan dattabai kace su ake, wanda duk dokokin yaƙi a musulunci, wannan dama muna maganar musulunci, hatta su ma a kafuran duk da cewa sukan kafa dokoki su ba su bi, ko ba haka ba? Ko a su ɗin dokokin yaƙi sun hana a kashe ƙananan yara, sun hana a kashe mata, sun hana a kashe waɗanda suka manyanta. Dole ne duk abin da za ku yi ku kare waɗannan ɗin. To amma duk da haka su ɗin ma a dokokin nasu ma ba su bi su ba. Mu addinin musulunci dama ya haramta mana. Shi yasa kullum ake maganan cewa su waɗannan mayaƙa da suke yaƙi a Falasɗinu yanzu mutane ne waɗanda suke suna bin addinin musulunci sau da ƙafa. A yayin da ake kashe musu yara, aka kashe musu mata, aka kashe musu dattabai, su ba su mai da hankali akan kashe waɗannan mutanen ƙananan yaran su da dattaban su. A'a, ba waɗanda suke kashe sai sojojin su. Waɗanda suka fito suna yaƙi su kaɗai suke kashewa. To amma su waɗannan ta'addancin su ya wuce iyaka. To shi yasa Allah ya ce me yasa ba za ku fito ku yi yaƙi saboda wannan ba? Wannan ke nuna mana cewa wato idan musulmi guda ɗaya yana hannun kafurai, Ba za ku ƙyale wannan musulmin ba, sai ku duk abin da za ku yi saboda aje a karɓo wannan musulmi. Wannan fa ƙa'ida ce ta musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu. Imam Malik yake cewa ba a barin musulmai a hannun kafurai, ko da dukiyanku gaba ɗaya za ku tattara ku je ku ba da ku karɓo wa'annan musulman, dole ku yi haka. Da farko za a fitar da dukiyan da ke cikin baitul mali, a je a yi fansar wa'annan musulman. Idan dukiyan bai wadatar ba, dole ne a haɗo da dukiyan masu kuɗi su a kawo a har haɗa a je a fitar da wa'annan mutane. Mu fa a yau, shekara da shekaru sai dai an kama waɗansu musulmai an garkame, kama daga ƙasar Iraki, ƙasar Afghanistan, ƙasar Libya, ƙasashen musulmai an kama su, wai ma gidajen yari na ƙasashen su bai wadatar ba, sai a kai su gidajen yari na ƙasashen Turawa. Waɗansu Falasɗinawa shekara da shekaru suna nan, daga Falasɗinu aka ɗauke su, aka yanke musu hukunci a Isra'ila, aka ga to yanzu ba za a je su nan ba, sai ƙasar Amerika za a kai su, can ne za a je a garkame su. Suna can suna ɗaɗɗaure mutane ɗaruruwa. Sa'an nan kuma a ce wai waɗannan mutanen wai ba a zalunce su ba har yanzu, sai yaushe za a musu zalunci? Matakin da suka ɗauka wai bai dace ba, sun yi gaggawa ko kuma a'a sun san ba su da ƙarfi, yaushe za su yi ƙarfin? Suna tsakiyan ƙasashen musulmai, a yaushe za su yi ƙarfi idan ba su yi ƙarfi a yanzu ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. To shine Allah ya ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Abdullah ibn Abbas ce a wannan lokacin ni ina cikin awildan, mahaifiyata tana cikin annisa. Mu an tsare mu a Makka, an hana mu yin hijira. Sunan mahaifiyar Abdullah ibn Abbas Lubaba. Abdullah ibn Abbas ya ce su suna cikin wa'annan da Allah madaukakin sarki ya ba da labarin su a nan. Allazina yaquluna rabbana. To sa'an nan Allah madaukakin sarki sai ya ƙara zaburar da zukatan mu'minin, ya ce suna can fa kada ku manta suna addu'o'i a kullum dare da rana. Me suke cewa? Suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalim. Buƙatar su Allah madaukakin sarki ya fitar da su daga wannan alƙarya wanda take zalimi ahluha, mutanen wannan garin azzalumai. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa musu addu'o'in su. Kafin ya amsa wa'annan addu'o'in, kafin ya biya musu buƙata, ya ɗauko wa'annan addu'o'in da suke yi ya kai wa mu'minai, ya gaya musu ga addu'o'in da suke yi. Kenan wato ko ɗin ku tashi ku zama sababi wanda Allah Maɗaukakin sarki zai yi amfani da ku, ku zama kun kuɓutar da wa'annan mutanen daga hannun wa'annan azzaluman da suke zaluntar. Waja'al lana, suna cewa ya Ubangiji ka sanya mana waliyan majibincin lamari wanda zai zo ya kuɓutar da mu, ya taimaka mana min ladunka daga gare ka. Ba sa neman wani majibinci wanda zai taimaka musu in ba ya zo daga Allah subhanahu wataala ba. Duk wani wanda zai kawo musu taimako in ba dan Allah zai kawo musu wannan taimakon ba, sun san taimakon bai da amfani, bai da tasiri. Da haka a kullum ka nemi taimako a wurin Allah a duk yanayin da kake. Allah subhanahu wataala baya bacci, bai tafiya, bai shagaltuwa. A kowane lokaci kake da buƙata ka tashi ka tinkari Allah Maɗaukakin sarki zai yaye maka. Ina fata an gane. Amma idan kai dogaro ga ɗan adam, akwai lokacin da kana iya zuwa a ce maka wannan ɗan adam ɗin yana da wani uzuri, ba zai iya sauraron ka ba. Wannan ɗan adam ɗin yana nan yana bacci, ba zai iya sauraron ka ba. Wannan ɗan adam ɗin yayi tafiya, sai ka jira sai har ya dawo. To da Allah, kai da kake da buƙata ta gaggawa, ko mutuwa yanzu ko an jima kana jira kuma a ce maka mutum yayi tafiya sai ya dawo, to ka tinkari Allah mana kawai kai tsaye. A kowane lokaci yana nan a shirye yake, ka kira shi ya amsa maka addu'arka. Duk emergency da kake a ciki, Allah madaukakin sarki yana nan yana jiranka. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Waja'al lana min ladunka waliyan, waja'al lana, ka sanya mana kuwa nasiran, wani mataimaki na musamman, min ladunka, daga gare ka kai Ubangiji. Sai Allah subhanahu wataala ya amsa musu addu'o'in su. Da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara musulmai ba tare da jimawa ba, aka je aka yaƙi Makka, aka ci galaba da galaba akan mushrikan Makka, aka ƙwace Makka ya zama ƙasar musulunci. Sa'annan kuma aka kawo musu wani shugaba, aka shugabantar musu da wani mutum wanda yake sahabi ne, shekarunsa 18. Ya tsaya ya yi hukunci a cikin Makka da adalci.
Kun ga Allah subhanahu wataala ya amsa addu'o'in su ko bai amsa ba? To sai Allah ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wa'anda suka yi imani suna yaƙi ne don ɗaukar kalmar Allah. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, wa'anda kuma suka kafirta suna yaƙi ne don ɗaukaka wato shaiɗan, shine at-taghut. Faqatilu, ku yaƙi awliya ash-shaytan, majibincin shaiɗan, ƴan gidan shaiɗan nan ku yaƙe su. Inna kaida shaitan, lalle ma kishi shaiɗan kana ya kasance da'ifan, mai rauni ne. Kun gani Allah ya sake maimaitawa cewa allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah. Maganan fi sabilillah nan dai kasancewa wato a babi na yaƙi dai shine ginshiki na farko ka sa maganan fi sabilillah. To sai Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa muminai, ya kuɗaitar da su game da yaƙi cewa allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, su waɗanda suka yi imani suna yaƙi ne don ɗaukar kalimar Allah, suna yaƙi ne don abin da samu yardan Allah. To amma wallazina kafaru fa, waɗanda suka kafirta, waɗannan kafiran fa, yuqatiluna fi sabili tagut, suna yaƙi ne don taimakawa shaiɗan. To yau wai kai ka auna, kai da zaka je yaƙi a matsayinka na musulmi, da kai da wanda yake kafuri, wane ne yafi ƙarfin goyon baya? Kai Allah ne ke goyon bayanka, Allah ne ke tare da kai, Allah ne zai taimaka maka. Shi kuma shaiɗan ne ko goyon bayansa, shaiɗan ne ke tare da shi, shaiɗan ne zai taimaka masa. Wane ne ya kamata ya ƙara jimre ma wa a wannan yaƙi? Kai da kake da Allah kai ya kamata ka jimre ka tsaya tsayin daka kai wannan yaƙin, ko kuma wanda yake tare da shaiɗan? To idan ka fahimci haka, ka gane cewa eh kai da kake tare da Allah kai ka fi ƙarfi. To yanzu da Allah za a je yaƙi kuma a kai da ka fi ƙarfi kuma ka gudu? Ka juya wa kafurai baya? Ai sai dai a kashe ka. Abinda fa Allah malaukakin sarki yake gaya mana kenan. To mu menene dalilin zaman mu babu yaƙi a yanzu? Me za mu gaya wa Allah? ‘Yan uwa, muna da hujja? Ha, duk abin da ake cewa a ce turawan mulkin mallaka sun zo sun yaƙe mu, daga nan kuma suka ƙace komai da komai. To an ce mana dama kullum idan muka je yaƙi sai mu ci nasara? Ai haka shi ma annabi da sahabbai haka aka tafi ma, yau su ci nasara gobe a ci nasara a kansu. Ko ba haka ba? Haka aka rinƙa yi. Dan an zo an yaƙe mu wani lokacin an ci galaba a kanmu, mu kuma yanzu sai mu taso mu ma mu ci gaba da yaƙi. Ai ba zama za mu yi mu kwanta. A'a, an ci yaƙi a kanmu jiya shikenan daga nan an ci yaƙi har abada? Ai dama su ma dama an ci yaƙi a kansu. Me yasa suka taso har suka yi ƙarfi suka zo suka yaƙe mu yanzu? Dole ne mu tashi a kowane lokaci. Babu wani lokacin da aka ce idan ya zo an ɗauke muku yin yaƙi. Har yau har gobe har tashin alƙiyama hukunci na jihadi yana nan. Ayoyin nan ayoyi ne muhkama, ba wai ayoyi ne waɗanda suke mansuka an shafe su ba, ba su aiki ba, haka ba ne. Muhkama ne suna hukunci har gobe. To ba mu da uzurin zama hakan nan, ba mu je muka yaƙi wa'annan kafuran muka ƙwato wa musulunci ‘yancinsa ba. Mun zauna ana nan an zauna an taka addinin musulunci, an take hukunce-hukuncen Allah, sai abin da kafirci yake so kaɗai ake yi a duniyan nan. Wallahi ba za mu ba mu da uzuri a gaban Allah, ba mu da amsar da za mu ba Allah ranar gobe kiyama. Mu ji tsoron kada a tattara mu gaba ɗaya ce waɗannan duk sai a je an wanke su a cikin wutar jahannama kafin su fita, idan ma za a fitan kenan. Saboda zaman nan da muka yi yayi tsawo sosai. Shekara nawa ana zaune babu yaƙi tun bayan su Bani Fodiyo, shekara nawa yau? Sama da 200 ko ba haka ba? An zauna ba yaƙi. Ba dole kafirci yayi ƙarfi ba? Dole kafirci yayi ƙarfi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To shi yasa Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, ku inda kuke samun goyon baya daga Allah, ku fito ku yaƙi majibintan shaiɗan. Shaiɗan ba zai iya faɗa da Allah ba. Mabiyin shaiɗan bai isa yi faɗa da mabiyin Allah ba. Inna kaida shaytani kana da'ifa. Lalle duk wani makirci da shaiɗan zai shirya, makirci ne mai raunin gaske. Ko ba haka ba? Kamar yadda makircin da ya shirya a ranar yaƙin Badar. Wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Ko ba haka ba? Ya tattara mutane ya ce musu, a ina tare da ku, ina goyon bayan ku. Yau ba wanda ya isa ci galaba a kanku. Wannan duk makirci ne.
Da aka je ya ga mala'iku me yayi? Nakasa ala aqibaihi, ya juya guduwa ya bar su. Wa qala inni bari'un minkum, ya ce ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ko ba ka gani, tunda ba ku iya ganin abin da nake gani, to yanzu ku zauna ku, ni na yi gaba. To haka nan makirci ce dan kullu yake, shi sai ya taso ka a gaba, sai ya kai ka, sa'an nan sai ya baro ka ya tafi. Kamathali shaytani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ko ba haka ba? Shaytan sai ya ga dan adam ya kafurta. A yayin da dan adam in ya kafurta sai ya ce to shikenan yanzu kam na sallame ka, ba ruwana da kai, ban zo na kama ka dole na sa ka kafurci ba, ni wai ina tsoron Allah. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce inna kaida shaytani kana da'ifa. Shaytan zai iya shirya musu da barbaro da wa'ansu abubuwa, amma duk wannan ba za ka kwatanta da wanda Allah madaukakin sarki yake bashi shawarwari, wanda Allah madaukakin sarki yake ƙarfafa shi, wanda Allah madaukakin sarki yake taimaka mashi. Da haka menene dalilin da yasa muka samu rauni a yau muna tsoron kafirai? Menene dalili? Ba mu yadda muna kan gaskiya ba ne? Ba mu yadda Allah madaukakin sarki zai taimake mu ba ne? Ko a'a ba mu yadda cewa idan muka mutu a jihadi za mu shiga aljanna ba? Dole za a samu amsar na a tsakanin waɗannan ababe. Idan ko mun yadda cewa idan muka mutu za mu shiga aljanna, kuma aljanna ta fi duniya daɗi, ta fi duniya kyawu, ta fi duniya kwanciyar hankali, ta fi duniya kome, me yasa ba za ka je ka shiga aljannan ba? Kai ƴan uwa, mu yi hankali fa kada mu zama munafukai. Mu yi hankali kada mu zama Yahudawa da Allah madaukakin sarki ce Qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wa la yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil-zalimin wa la tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Sun ce su ne ƴan aljanna, suka ce duk sauran ƙungiyoyin duniya, addinan duniya ba mai shiga aljanna sai su. Allah ya ce to ku yi burin mutuwa mana. A'a, idan aljanna tana jiran ka me za ka yi da duniya? Allah ya ce amma tunda sun san ƙarya suke yi ba za su taɓa burin mutuwa ba. To mu fa, Allah ya ce za ka tarar da su sun fi kowa burin su samu tsawon rayuwar duniya. Kowannensu yana burin ina da Allah zai ba shi shekara 1000 a rayuwarsa. Wanda ka san a yau idan aka baka shekaru 1000 an haɗa ka da aiki. Kai da kanka ba za ka so a baka shekara 1000 ba. Amma su Yahudawa har yau har gobe kowannensu bai ƙi ba a bashi shekara 1000. To mu fa, ku duba ku ga abin da ke faruwa yau ɗin nan gaba ɗaya, wai saboda ba ma son mutuwa ne, shi yasa muka ƙyale ana kashe ƴan uwanmu, ana wulaƙanta musulunci, ana ƙwace ƙasashen musulmai ɗaya bayan ɗaya. A yayin da suka ci ƙasa da yaƙi, za su ɗauko wanda yake tataccen kafuri wanda yake bayyana musulunci, munafiki, sai su aza shi a nan. Saboda ai bai yiwuwa su ɗauko kafuri su aza a Iraki ba. Ba zai yiwu su ɗauko kafuri su aza wanda bai sallah su aza a Afghanistan ba. Da haka dole su nemo wani munafiki wanda zai bayyana musuluncinsa a baki. Zai yi sallah da musulmi, zai yi azumi da musulmai, zai amma kuma asalinsa tataccen kafuri ne. Ɗan gidansu ne. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake bayyana mana idan muka bi salon wannan tafiyan da ake iri na waɗannan munafukan, to za mu koma za mu zama munafukai tatattu. Wajibi ne mu zama muna taharruki akan jihadi, mu rinƙa motsawa, ko da ba a je jihadi ba a ga alamomi na jihadi a tare da mu. Ko nan ƙasan kullum sai a rinƙa mana barazanan za a raba ƙasa. Wai mu suke wa barazanan za su raba ƙasa. A'a, mu kuma gashi nan wai manyan mu ba sa son a raba ƙasar. Ban san menene ake nema ba, a raba ƙasar mana. Arziki na Allah Maɗaukakin sarki. Kuma kafin nan dama ƙasar gaba ɗaya ta ginu akan nan arewa ne aka taimaka aka samar da duk abin da za a samar a wannan ƙasar da dukiyan arewa. To me yasa yanzu idan aka ce za a raba ƙasa sai mu ta nuna damuwa da tashi hankali? Shi yasa kullum suke mana barazana. Mun ninka su ninkin ba ninki a nan ƙasa, amma suna gwada cewa sun fi mu ma. Ko kuma a'a, idan suka yi adalci suke mun yi daidai da daida. Alhalin ko sanin kowa ne mun ninninka su a nan ƙasar.
Allah subhanahu wataala ya samu gani. Na'am.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
To nan ma Allah madaukakin sarki ya ci gaba da magana akan wa'annan, wato wa'annan ayoyi kamar yadda na gaya muku, malaman tafsiri suna da ra'ayoyi mabambanta akan wannan. Akwai wa'anda suka ce wa'annan ayoyin daga faɗin Allah madaukakin sarki wa inna minkum laman la yubatti anna, wato munafukai ne Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin su. Akwai wa'anda suka ce a'a, mu'minan dai su ake ba da labarin su cikin mu'minai masu rauni. An gane ko? To shi yasa wa'ansu malamai matsakaita suka ce eh, su wa'annan ɗin mu'minai ne, saboda dama ƙarfin imani akwai bambanci. Wa'ansu suna da ƙarfin imani ƙarfi na gaske, wa'ansu kuma imanin su yana da rauni, amma dai mu'minai kam suna son ci gaban musulunci da ma al'ummar musulmai. Abin da ya cutar da musulunci kuma yana tada musu da hankali kuma yana ɓata musu rai. To su ne Allah subhanahu wata'ala yake magana akan su saboda raunin imani. A yayin da suke Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya yi hijira a koma Madina, wa'ansu daga cikin su sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya manzon Allah, me yasa ba za mu fito mu yaƙi waɗannan kafuran ba? Wannan lokacin ana nan a Makka. Shi Allah subhanahu wataala a wannan lokacin kuma ya umarce su kawai su tsayar da sallah. Duk wa'azinsu da da'awarsu ya zama na akan a zo a yadda da Allah, bayan an yadda da Allah sai a yi sallah. Sa'annan kuma a taimakawa mutane. A wannan a Makka ba a wajabta zakka ba. Duk maganan da ayoyin da aka saukar a Makka suke magana akan zakka, zakka wannan taimako ne wanda Allah madaukakin sarki ya umarci mu'minai su rinka taimakawa junansu, amma ba zakka ta farilla ba wanda take da nisabi kamar yadda muka san zakka a yanzu ba. To shi yasa Allah ya ce alam tara, cin kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka gani ba, ilal ladhina qila lahum, zuwa ga wa'annan da aka ce musu kufu ku kame, yanzu kada ku je ku yi jihadi, kada kuma ku tada jihadi, kada ku yi maganan jihadi a yanzu. Yanzu abin da ake buƙata da ku, wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, ku rinka yin sallah, wa atu zakata, sa'an nan kuma ku ba da zakka. Wannan zakkan da muka yi magana zakka ta Makka kenan. To bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina, sai Allah madaukakin sarki ya farlanta yaƙi, ya ce yanzu a je ayi yaƙi. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ko ba haka ba? To Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu, a yayin da aka ce to yanzu an wajabta jihadi, idza fariqun minhum, sai ga wani ɓangare daga cikin su, su inda suka ce suna buƙatar aje yaƙin fa ba dukkan su ba ne. Yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutane, wato suna jin tsoron wa'annan kafiran, suna jin tsoron zuwa a kara da su, ka khashyati llahi, kamar yadda suke jin tsoron azabar Allah. Au ashadda khashya, Allah ce wa'ansu ma tsoron su yafi yadda suke jin tsoron azabar Allah. Au a nan wato kaga shi au wato yana nuna shakku tsakanin bayani na farko da bayani na biyu, ko ba haka ba? Ka khashyati llahi au ashadda khashya, kaman jin tsoron azabar Allah ko ma yafi jin tsoron azabar Allah, kaman dai shi Allah madaukakin sarki din bai sakankance akan wani ɓangare suke ba. Shin suna jin tsoron kafirai kamar yadda suke jin tsoron azabar Allah, ko kuma tsoron da suke ji na kafirai yafi tsoron da suke ji na azabar Allah? To shine Allah madaukakin sarki ce au ashadda khashya. To amma abin nufi ba wai Allah yana kokonto game da tsoron nasu ba, Allah ya san tsoro. Abinda Allah yake magana shine ka khashyatillahi, suna wa'ansu daga cikin su suna jin tsoron kafirai kamar yadda suke jin tsoron azabar Allah. Au ashadda khashya, wa'ansu daga cikin su kuma tsoron da suke ji na kafirai yafi yadda suke jin tsoron azabar Allah. Wannan kuma kun ga Kuskure ne, laifi ne, ba daidai ba ne, bai kamata a tarar da mutum yana jin tsoron azabar ɗan adam kamar yadda ya kamata ya ji tsoron azabar Allah ko ma sama da haka ba. Saboda me? Azabar da za a ma ɗan adam a duniya, duk wata azabar da Allah ya saukar a duniya, azaba ce wanda ɗan adam ke iya haƙuri da ita. Azaba mafi tsanani a duniya ita ce azabar da za a game ka da yunwa. A haɗa ka da yunwa a duniya, a ƙuntata maka, a hana ka abinci, a hana ka abin sha, wannan babu azaba sama da ita. Shi yasa hatta a cikin jahannama, waɗanda suke cikin wutan jahannama, ƙunar wuta na damunsu, amma bai kai yadda yunwa ke damunsu ba. Suke cewa wanada ashabul dari ashabal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah. Suna cikin wutan fa, ga azaba na wuta, amma suka ce kai, wannan kishin da ke damun mu yayi yawa, yafi azabar wuta, ya ku ƴan aljanna ku dan kuraro mana wani abu na ruwa ko ma wani abu na Allah wanda Allah ya arzuta muku na abinci dai ku taimaka mana. To azaba ta biyu ita ce azabar wuta. Shi yasa Allah subhanahu wataala annabi yake cewa Allah ya haramta ka azabtar da ɗan adam da wuta. Allah shi kaɗai yake azabtar da halittunsa da wuta, shi ya halicce su, shi ya halicci wuta, shi kaɗai yake da damar ya azabtar da ɗan adam da wuta. Don haka idan ka ɗauko wuta ka manna wa ɗan adam a jiki, to ka masa azaba mafi tsanani wanda babu wata azaba sama da ita sai azabar wuta. To yau kuma wa'annan ‘yan ta'addan da wani irin nau'i na azaba ne wanda ba sa gana wa al'ummar musulmai. Dukkan wa'annan nau'uka na azaba sun haɗe su. Ga yunwa sun riga da sun musu takunkumi da farko. Wata ƙasa ta musulmai ko ta kafurai ba za a kai musu ɗauki ba, ko ta wace fuska, ta abinci ko abin sha ko makamanci haka. Sa'an nan kuma ana nan ana zuba musu wuta a sama da ƙasa ta ruwa gaba ɗaya, ana jefa cilla musu bumabumai. Ana ƙoƙƙona su a cikin gidajensu. Allah sa mu gane. To shi yasa a nan Allah madaukakin sarki ce, wato an ce musu su tsayar da sallah, su rinƙa ba da zakka. A yayin da aka farlanta yin yaƙi a Madina, sai ga waɗansu daga cikin suna jin tsoron azabar kafirai kamar yadda suke jin tsoron azabar Allah. Wa qalu, har suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, lima katabta alaina alqitala, me yasa wato ka wajabta mana yaƙi a yanzu? Laula akhartana, me yasa baka ƙyale mu ka jinkirta mana ila ajalin qalibin, zuwa ɗan wani lokaci nan gaba, mu ƙara shiri, mu ƙara kimtsawa. Qul, Allah ya ce kace musu mata'ud dunya, wato abin da yasa nake muku maganan ku je yaƙin nan, saboda ku je ku samu aljannan da aka alƙawarta muku mana. Mata'ud dunya qalilan, ba kun yi imani da cewa in kun mutu aljanna za ku ba? Kun yi imani da cewa duniya gidar wahala, ko ba haka muke cewa ba? Duniya gidar wahala, duniya gidar baƙin ciki, duniya gidar tashi hankali. An ce maka ka zo ka bar duniyan ka tafi aljanna, wurin hutawa, wurin ni'ima, wurin rahama, kaza da kuma kace baka so. A'a, ya kake so a maka? A ɗauke ka a kai ka aljanna baka mutu ba? Wannan kuma Allah ya riga da ya alƙawarta wa kansa ba zai yi haka ba. Ba a taɓa ma wani haka ba, annabawansa bai musu haka ba, to ba yadda za a kai ma a maka haka. Allah ya riga da ya ɗau alƙawari ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Da haka ka gaya musu mata'ud dunya, jin daɗin duniyan nan da kuke so a ɗan jinkirta muku in qalilun, ɗan ƙanƙani ne. Kwana nawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce misali na da duniya kamar mutum ne matafiyi. Ya zo yana tafiya tsakar rana sai ya tarar da bishiya, ga ta nan da inuwa, sai ya ce to bari ya kwanta ɗan huta zuwa la'asar hakan nan ya ci gaba da tafiya. To ya ce haka nan misalin duniya fa. An zo ne ana ɗan hutu ne na wani lokaci kafin a ɗaura a ci gaba. An fito daga babu, an zo duniya, an yi tafiya, an ɗan huta, za a koma kuma a tafi lahira. Dole ne. Ko ka so ko ka ƙi, ka je jihadi baka je ma dai haka sai ya faru da kai. Wal akhiratu, amma gidan lahira, khairun, ita ce tafi, amma liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah ya bar ayyuka na sabon Allah. Wala tuzlamuna, ba za a zalunce ku fatilan gurgudan wato fatil ba, wannan fatil da muka yi maganar sa a can baya, wannan ɗan zaren da zaka tarar a cikin ƙullun dabino.
Tsagun nan zaka ga wani ɗan zare a ciki, wannan shine fatil. Allah ya ce ba za a zalunce ka na aikin da kai na ibada gwargwadon wannan, ka je lahira baka samu ladansa ba. Sa'an nan kuma za a zalunce ka a nan duniyan ma ba, ajalinka bai zo ba, ashe saboda ka je jihadi don haka ka mutu, ajalinka bai yi ba. Allah ya ce ba zai yi ba, kowa sai ajalinsa yayi. Wani iri yaƙi ne annabi bai gwabza ba? Sai na Abubakar wani iri yaƙi ne bai je ba? Sai na Umar wani iri yaƙi ne bai je ba? Amma an kashe su. Ajalinsu ne bai yi ba, Allah ya kaddara ba za su yi shahada ba a can inda ake yaƙi. Da haka dole suka zo a gidajen suka mutu, ko ba haka ba? To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku gurgudun fatil ba. Sai Allah ya ce aina ma takunu ko?
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ƙara kuma faɗakar da su wa'annan mu'minan ya ce aina ma takunu, a duk inda kuke fa, yudrikumul maut, mutuwa sai ta riske ku, walau kuntum, koda a ce za ku kasance fi burujin, a cikin waɗansu gine-gine mushayyada waɗanda aka tsawaita ginin su. Al-buruj su ne gine-ginen da za a yi a ba su kariya, duk wani abin da zai kawo maka tarnaƙi a rayuwanka an kange shi, ba zai iya kaiwa zuwa ga waɗannan gine-ginen ba. Ina fata an gane. Kaman me ake kiran gidan shugaban ƙasa? Yawwa, irin wannan, kaga duk tunanin ɗan adam a nan ƙasan ya ce zai je ya kai cikin wannan gurin sa'an nan ya kashe wani guri, wani mutum ko ya aikata wani abu, wato ya fi masa wahala sama da sauran gurare a cikin ƙasan nan. Kaman a ce White House, ko ba haka ba? Kaga a nan duniya ba inda ake ganin cewa yana da wahalan zuwa a aikata wani abu kaman wannan. To ire-iren waɗannan guraren su ne ake kiransu burujin mushayyada. Idan aka fassara burujin mushayyada da cewa gine-gine na duniya. Waɗansu malaman tafsiri suka ce alburujin mushayyada wato waɗansu gine-gine ne suke can cikin sama, wanda cikin waɗannan gine-ginen nan ne rana ke gudana, wata ke gudana, sauran taurari ke gudana. Saboda waɗannan taurarin da muke gani manya-manyan taurari ne, suna da hanyoyi kuma daban-daban. Da haka tsakanin kowace tauraruwa da ƴan uwanta akwai titi, wanda wannan titin, girman wannan titin ya fi duniya. To Allah ya ce ko da za ka kai zuwa ka shiga wa'ancan gine-ginen na sama, to mutuwa sai ta je ta same ka. Wato ba yadda za a yi dai baka mutu ba. Malamai suka ce wa'annan ayoyin gaba ɗaya Allah subhanahu wataala yana ƙara faɗakar da muminai, ya zaburar da su akan hanyar jihadi ta hanyoyi daban-daban. Wani lokacin annabi Allah madaukakin sarki ce idan kuka je jihadi kuka mutu za ku shiga aljanna. Idan kuka je jihadi za kuka dawo daga ganima ma za a rubuta muku lada. Sa'an nan idan kuka je jihadi za ku samu ɗaukaka, za ku samu kaza da kaza. A yanzu kuma ya ce musu kai, ko da ma kun je jihadi ko ba ku je jihadi ba za ku mutu. Mutuwa ba ta alaƙa da zuwa jihadi. Da haka ita mutuwa tana alaƙa da kwananka sun ƙare, ajalinka ya zo. Da haka aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ya ce amma duk da haka su wa'annan masu raunin imani, wa in tusibuhum hasanatun, idan abu mai kyawu ya same su, ya qulu su je hadhihi min indillah, wannan kan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma abu mara kyau ya same su, ya qulu su je hadhihi, wannan kuma min indika, daga gare ka kai annabi, kai ka jawo mana wannan. An gane ko? Yawa, suna camfin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba su kaɗai suka yi ba, wannan ɗabi'a ce ta kafurai. Haka nan suke. A zamanin Annabi Musa alaihi salam, ai Allah madaukakin sarki ya gaya mana, mutanen Fir'auna suka ce masa fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhi.
Wa in tusibhum sayyi'atu yattayyaru bi Musa wa ma ma'ahu. Idan lokacin damuna ya zo, Allah madaukakin sarki ya wadata su da abinci da ni'ima da duk abin da suke buƙata, suke yawwa haka nan muka sani mu, wannan shine namu, wannan ɗabi'ar mu kenan. Amma damunan da aka zo, shekaran da aka zo aka musu fari, aka musu wahala, to wannan ko sai su ce a zuwan Annabi Musa ne, ba gashi nan ba, ai zuwansa ba alheri ba ne, abubuwan da yake yi marasa kyau. An gane ko? Haka nan mutanen Ali Yasin suka ce qalu tayyarna bika wa min ma'ak qala ta'irukum inda Allah bal antum qawmun tuftanun. Mutanen Annabi Salihu ko suka ce mun canfa ka kai Annabi Salihu, babu alkhairi a tare da kai, tun da ka zo wahalhalu kawai muke ciki. Sai Allah madaukakin sarki ce a'a, ai wannan camfin naku da kuke cewa abubuwa sun faru da ku, daga Allah suka zo, daga Allah suka zo. To haka nan tunda aikin su ya zama iri ɗaya, aiki na kafirci, to dole kalaman su zama bai ɗaya. Kamar yadda yanzu wanda yake sallah a nan ƙasar da wanda yake sallah a Makka da wanda yake sallah a Amerika, aikin su ba iri ɗaya ba ne, ba duk sallah ba ne? To maganganun su ba dai kabbara haraba za su yi ba, su karanta Alkur'ani ba? To dole duk inda mutane aikin su ya zama iri ɗaya, to kalaman su kuma za su zama iri ɗaya. Shi yasa ba za ka bambanta kalaman aikin kafuran da da kafuran yanzu da kafuran da za su zo nan gaba ba. Haka nan kalaman su kuma yadda suke faɗi a da, haka nan za su ci gaba da gadon juna akan waɗannan kalamai na kafirci. To Allah madaukakin sarki ce wa in tusibun sayyi'atu yaqulu hadhihi min indik, kul kashe musu kullun dukkan waɗannan al'amura min indillahi, daga Allah ne ai. Fama li ha'ula'il qaumi, me ya sami waɗannan mutanen ne la yakaduna yafqahuna hadisa, ba sa kusantar su fahimci ma maganan Allah. Wato su kusanci su fahimci maganar Allah ma ba sa kusanta. Amma duk wanda ya fahimci maganar Allah, ya fahimci tsare-tsaren Allah, zai fahimci cewa abu mal alkhairi ko abu mai sharri ya zo daga Ubangiji ne. Ko ba haka ba? To shi yasa wato wannan Allah madaukakin sarki kamar yadda ya gaya musu a ranar yaƙin Uhud da Badar. Wato malamai suka ce abin da Allah yake faɗi, wa in tusibu hasanatu yaqulu hadhihi min indillah. Wannan yaƙin Badar kenan. Wa in tusibu sayyi'atun kuma yaqulu hadhihi min indik. Wannan kuma yaƙi na Uhud kenan. Kaddara ma hakan yana kasancewa, to amma an yadda kome daga Allah ne, sai dai alkhairi yakan zo daga ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki. Idan kuka sharri ya zo kuma daga abin da kuka aikata. Da haka idan mutum ya fahimci Alkur'ani yadda yake karantarwa da yadda addinin musulunci yake karantar da mutane, zai fahimci cewa komai daga Allah. Ba yadda za a yi ka danganta wani abu zuwa ga wani mutum. Kamar yadda waɗansu mutane a shekarun baya suna cewa wai Buhari yana da bayan zafi, bayan na da zafi, shi yasa aka shiga wahalhalu na abinci. To yanzu ban san me za su faɗa game da wannan shugaban ƙasan kuma ba. Tunda wancan bayan na da zafi an shiga wahalhalu, buhun masara ya kai 40,000, 30,000. To yanzu kan wannan shugaban ƙasan ba mu san abin da za a faɗa ba. Allah subhanahu wataala ya dace da mu, Allah ya gane da mu abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kusa mu roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا متين، برحمتك يا أرحم الراحمين، ببركة شهر رمضان المبارك يا رب العالمين. اللهم انصرهم على كفار بني إسرائيل وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم أهلك الكفرة والملحدين، اللهم أهلكهم، اللهم دمرهم وزلزل الأرض تحت أقدامهم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.